Kan Gaskiyata, babi na 64. Bismillahirrahmanirrahim. Jinjina ta yi ma Khalil, duk da bata fahimci maganar Adams ɗin ba sosai, saboda ba Bahaushiya ba ce ba. Ta miƙa ma Ya Khalil hannu alamun su gaisa. "I'm Blessing," amma sai ya basar bai bata ba. Sai ya wayance da faɗin, "Nice name." "Ibrahim Abdallah, ko ki ce J. Wow, komai naka daban da na kowa." Murmushi ya sake yi, amma bai ce komai ba. Ta yi ma Saifs alamar ya zo. Da sauri sai gashi. Giya ta kuma buƙata kwalba biyu. Amma sai Ya Khalil ya dakatar da Saifs ɗin akan kar ya kawo. Ya kalle ta cikin nuna kulawa ya ce, "Please, ki huta mana." Bata ce komai ba sai guntuwar dariya da ta yi. Su duka kowa ya maida hankalinsa wajen waige-waige. Da alama kowannensu da abin da yake nema. Shiru na wani ɗan lokaci, sannan Ya Khalil ya jefe ta da tambayar da ta saka ta maida hankalinta kansa. A hankali hira ta ci gaba da gudana a tsakaninsu, yayin da rabin hankalin Ya Khalil yake wajen nazarin jama'ar kulob ɗin. Sai kam Adams gaba ɗaya ya maida hankalinsa ga mutane. Ita ma Ya Khalil ya lura ba duk hankalinta ke kansa ba. Kamar kuwa an tsikare ta, sai ya ga ta miƙe. Da sauri ya ce, "Lafiya kuwa?" Cikin rabuwar hankalinta biyu ta ce, "Please, 2 minutes." Tana ɗaga ƙafa za ta bar wajen. Wani card ya faɗo daga aljihun wandonta. Kiranta Ya Khalil ya shiga yi don ta ɗauka. Amma ina, bata ji shi ba ma. Ganin har ta fice ya sunkuya ya ɗauka. Bin bayanta ya yi da sauri domin kai mata ba tare da ya duba ba. Waige-waige ya fara a wajen, amma bai ganta ba. Ah, sai ka ce aljana? Har ya yi shirin juyawa ciki sai ya duba card ɗin. Zaro ido waje ya yi don ganin ko wace ce ita a jikin ID card ɗin. A hanzarce ya fara bincikenta cikin mutanen da ke tsaye a wajen. Cikin dabara yake duba ta. Cikin sa'a kuwa ya samo ta a tsakanin wasu motoci. Tana kicin-kicin kama wani guy. Da ka ganta ka san ta samu ƙwaƙƙwaran training. Sai dai giyar da ta sha ta haddasa ƙarfinta rauni. Duk da shi ma guy ɗin a buge yake, amma bai kai ta shawuwa ba. Hasali ma shi a kusan normal yake. Giyan bata fara tasiri a jikinsa ba. Ƙarasowa ya yi wajen da sauri, da taimakonsa suka kama shi. Cikin motar ta suka saka shi suka kulle. Sai a sannan ta kalli Ya Khalil. Yatsun hannunta biyu ta ɗaga masa ta ce, "Thanks. Amma me yasa ka taimake ni? Bayan kuma baka san alaƙata da guy ɗin ba? Ka sani ko zan cutar da shi ne?" Hannunsa duk guda biyun ya tura cikin aljihun wandonsa, tare da gyara tsayuwa ya saki guntun murmushi. ID card ɗinta ya ciro daga aljihunsa ya miƙa mata. Cikin mamaki ta karɓa. Sai kuma ta fara laluben aljihun wandonta ita ma. Tabbas ID card ɗinta ne. Yaushe ya faɗi bata sani ba. Ta ɗago da nufin tambayarsa, sai ya nuna mata nasa ID card ɗin. Ɗan zabura ta yi ta ja baya, sai kuma ta kame tare da salute nasa. Kansa ya jinjina mata, ta matso kusa da shi ta ce, "Thank you so much, sir. Amma kana neman wani ne? Don baka yi kama da masu zuwa club ba." Sai da ya ɗan waiwaiga ya ga babu mai kallon su. Kowa harkar gabansa yake yi sannan ya ce, "Mu koma ciki. Amma ya za a yi da na cikin motar?" "Ok, ina zuwa." Ta yi maganar tana zaro ƙaramar wayarta a cikin bra ɗinta. Bai damu ba, don ya san duk cikin salon aiki ne. Su jami'an tsaro suna da salo iri-iri saboda tsaro. Kira ta yi, babu daɗewa sai ga mutane huɗu. Ta yi musu bayani a kan Ya Khalil ɗin. Nan take suka fara salute nashi don ɗamararsa ta fi tasu. Key ɗin motar ta ta miƙa musu, ta ce su je da shi. Amma ɗaya ya jira ta, za ta koma ciki ta ƙarasa wani aiki. Duk suka amsa mata da girmamawa tare da salute nata. Suka cika umarni. Ita da Ya Khalil kuma suka koma cikin kulob ɗin.
Kujerar da suka tashi suka koma. Zaune suka tadda Adams wata budurwa a cinyarsa, sai shafa shi take yi, shi kuma yana lumshe idanu tare da mai da martani. Da ɗan ƙarfi Ya Khalil ya buga tebul ɗin cikin jan tsaki. Da sauri Adams ya dawo hayyacinsa, ya tura yarinyar daga jikinsa yana soshe-soshen jin kunya. Ita kam Blessing dariya ta yi kawai. Ya Khalil bai sake cewa komai ba, ya ci gaba da dube-dubensa. Can kuwa idonsa ya faɗa kan Moses da ke zaune kan wata kushin. Hagu da damarsa, 'yan mata biyu ne suna rungume a jikinsa, kowacce cikin shigar rashin mutunci. Gabansu kwalaben giya ne birjit, sai garadan samari majiya ƙarfi da ke tsaitsaye alamun yaransa ne. Duk sai da Ya Khalil ya gama nazarinsu kaf, sannan ya waigo da kallonsa wajen su Adams da har yanzu kunya bata sake shi ba. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ga Moses can." Daga Adams har Blessing kallonsa suka yi. Har Adams zai tashi Blessing ta dakatar da shi. Ta kalli Ya Khalil da shi ma ita yake kallo. "Sir, bari na gwada sa'ata." Jinjina mata kai Ya Khalil ya yi. Tana barin wajen ya maida kallonsa ga Adams. "Ka sanar ma su Samuel su taho. Na ga alamun Moses ba zai kamu cikin sauƙi ba. Dole ne sai mun ɗan tada jini." "Okay sir." Can Ya Khalil ya hango Blessing kan cinyar Moses suna kissing ɗin juna. Sosai Ya Khalil ya jinjina hatsabibanci irin na Blessing. Kusan mintuna 10 ya ga Moses ya ɗauki Blessing zuwa wani ɗaki. Juyowa ta yi, ta kalli Ya Khalil ta yi masa sigina da idanu. Jinjina mata kai ya yi cikin lumshe ido. Daidai da isowar su Samuel wajen. Ya Khalil ya miƙe. "Adams, ku ji da yaransa. Ina zuwa." Adams ya amsa da "Ok sir." Sai dai su Ya Khalil ba su san suna shuka ba ne a idon makwarwa. Duk abin da ke faruwa, idon yaran Moses biyu yana kansu. Duk wani motsin su Ya Khalil a kan idonsu ne. Yana tashi suka bi bayansa, bayan sun sanar ma sauran 'yan uwansa abin da ke faruwa. Ya kusa ɗakin da Moses ya shiga da Blessing, ya jiyo ƙarar harbi. Yaran Moses sun kai ma su Adams hari. Dandanan kulob ɗin ya hargitse, aka fara gudun tsira, yayin da su kuma suke musayar wuta, kowa ta kansa yake yi. Ya Khalil zai shiga ɗakin waɗanda suka biyo bayansa, su ma suka fara harbinsa. Kaucewa yake yi cikin ƙwarewar samun cikakken training. Ɗakin ya ƙarasa da hanzari bayan ya harbi ɗaya a ƙafa. Jin ƙarar harbi da buɗe ƙofa, Moses ya tsaya da romancing ɗin Blessing. Da sauri ya ɗaga hannunsa sama, saboda nuna san da Ya Khalil ya yi da bindiga. Juyowa ya yi yana kallon Blessing da ke dariya. Gira ta ɗaga masa tare da kama hannayensa ta maida baya, ta saka masa anka. "Sorry dear, you are under arrest." Baƙin ciki tamkar zai kashe Moses. Wai an yi amfani da mace an kama shi? Tsawon shekaru yana harkokinsa, ya gagari mazan ma, amma yau da mace aka masa tarko? Suna fitowa da harbi suka fara cin karo. Ya Khalil ya yi saurin komawa baya, ya laɓe jikin bango, sai da ya ɗan leƙo sannan ya yi harbi, ya kuma komawa baya da sauri yana rumtse ido. Wancan ma harbin ya yo, ya koma ya laɓe. Haka suka yi ta harbin juna har bullet ɗin wancan ya ƙare, amma babu wanda aka sama. Ya Khalil ya fito. Ashe wancan ya kuma samun bindiga. Yana fitowa yaron Moses ya fara ruwan harbi. Wata sufa Ya Khalil ya yi a kwance har ya ƙarasa inda wancan yake. Ya taɗe shi da ƙafa ya faɗi ƙasa. Ya yi saurin harbinsa a cinyarsa, shi kuma ya saki ƙara. Blessing ta yi masa wani duka ya durƙushe a ƙasa. Cikin kulob ɗin suka fito. Ko'ina a hargitse yake. Kwalaben da kofuna duk sun farfashe. Kowanne tebul da kujera akwai inda suka yi. Babu kowa sai waɗanda suka samu raunuka ne kawai a kwance. Su ma duk yaran Moses ne. Sai kaɗan da tsautsayi ya afka mawa. Kwashe su ake ta yi ana kaiwa mota. Ya Khalil ya bi kulob ɗin da kallo yana fuzgar da iska mai zafi daga bakinsa. A hankali Saifs da ke ɓoye ya ɗan leƙo da kansa. Yana ganin su Ya Khalil ya koma ya durƙushe.
Dariya abin ya ba ma Ya Khalil, amma bai yi ba. Ya ƙarasa inda yake ya saka hannu ya jawo sa jikinsa, sai ɓari yake yi. Ya haɗa hannayensa alamar roƙo. Sakinsa Ya Khalil ya yi tare da jinjina masa. Ya ce, "Ka yi ƙoƙari. Thanks da ka ba mu haɗin kai." Sai yanzu Saif ya ɗan ji sanyi. Ya jinjina ma Khalil kai. Har yanzu dai a darare yake. Duk da ya amince babu abin da za su yi masa, don shi ne ya ba da dukkan bayanai a kan Moses ɗin. Kwana 3 kenan da suka wuce, Ya Khalil ya zo kulob ɗin ya yi bincike. Bayan sun gama kwashe su suka fice. Lokacin har garin ya fara haske, har ma an idar da sallar asuba. Kai tsaye station ɗinsu suka wuce da su. Duk aka zuba su inda ya dace. Ma'aikatan da ba nan suke kwana ba har sun fara isowa. Ya Khalil ya kalli agogonsa yana faɗin, "Bara na je gida na yi wanka na yi sallar asuba. Ba zan iya sallah da kayan nan ba." Adams ya yunƙuro zai bi su su raka shi kamar yadda suka saba. Ya dakatar da shi. "Kai Adams, idan aka ce ka bi ni sai ka bi ni? Ko ka manta da nauyin da ke kanka wanda ya fi komai mahimmanci ne? Ka je tunda akwai mota a hannunka. Ni ma daga ni sai Ema za mu tafi. Da ya ajiye ni zai tafi gida. Idan na gama kwa je ku ɗauko ni." Bai jira cewar Adams ɗin ba, ya shiga motar da Ema ya buɗe masa, yayin da Adams ke bin sa da kallo. Wata ƙaunar ogan nasa da kuma ganin ƙimarsa na ƙaruwa a idonsa. Tunda yake da shi, bai taɓa ganinsa yana aikata wani abin asha ba a rayuwarsa. Mutum ne mai tsananin riƙo da addininsa, baya wasa da dokar Allah. In har ka ga sallar ta ƙwace ma Ya Khalil, to tabbas dole ne, babu yanda zai yi ne, ko dai jikinsa babu tsarkin gabatar da sallar, ko kuma bai yarda da tsarkin wajen da ya tsinci kansa ba. Ya Allah, ka bani ikon yin koyi da kyakkyawan halin bawan Allah nan. Allah ka kare mana shi da dukkan wani sharri. Na ce amin Adams. Aisha na tsaka da gyaran gidan. Zinatu na taya ta, Ya Khalil ya shigo da sallama. Har ƙasa Zinatu ta tsugunna ta gaishe shi. Ya amsa yana nufar ɗakinsa. Aisha ma sannu da zuwa ta yi masa, tana ajiye mofa ɗin hannunta ta bi bayansa. Zinatu kuma ta ci gaba da aikin. A ɗaki ta iske shi yana ɓalle maɓallin rigarsa. Warin giya da Aisha ta ji yana yi ba ƙaramin tada hankalinta ya yi ba. Cikin kare hancinta da hannunta ta ce, "Sadauki, warin giya fa kake yi, dama kana shan giya?" A tsorace take maganar, don muryarta har rawa take yi. A matuƙar ɗaurewar fuska ya juyo yana kallon. Ya zame rigar daga jikinsa yana faɗin, "Ba ki san ina shan giya ba? Bara ma na tabbatar miki." Cikin tsawa ya yi maganar, har sai da Aisha ta zabura ta yi baya. Shi kuma ya tako inda take, ya matse ta a jikin bango. Da hannu ɗaya ya damƙo haɓarta ya matse da ƙarfin tsiya. Ɗayan hannun kuma ya dafa bango. Saboda matsotan da ya yi, sai ta ji warin giyar na hawa kanta, kamar za ta yi amai. Ga jikinta sai rawa yake yi saboda yanda ya zo gabanta a fusace. Bakinsa ya ɗora kan nata ya haɗe da ƙarfi saboda mugunta. Iya dai gurzuwa bakin Aisha ya gurzu wajen Ya Khalil, don har da baƙar mugunta ya haɗa wajen kissing nata. Sai da ya tabbatar ta jigatu sannan ya sake ta. Cikin ɓalla mata harara ya bar wajen. Kuka Aisha ta fashe da shi. "Allah sai na haɗa ka da Baffa na ce giya kake sha. Wata rana ma ba ka kwana a gida." Wandonsa ya ida cirewa, sannan ya ɗago idanu ya kalle ta. "Ke, bakinki baya mutuwa ko? Ai kam yau za ki tabbatar giyar nake sha ɗin." Zuwa ya yi ya saka ma ƙofar key. Bai bi ta kanta ba, ya shige toilet. Aisha ta ƙarasa jikin ƙofar tana jijjigawa. Wai nufinta ta gudu kafin ya fito. Amma ina, ya kulle ƙofar ya cire key ɗin. Dawowa ta yi tana neman key ɗin ba ta gani ba. Rasa yanda za ta yi ta yi. Sai kwarar da hawaye take yi. Ta san in har ya fito, kashinta ya bushe. Duk da akan gaskiyarta take. Ai ba ƙarya ta yi ba, warin giyar yake yi. Tana Tana nan tsaye tana saka wasiƙar Jakai ya fito sanye da rigar wanka. Kallo ɗaya ya mata tana tsaye ya ɗauke kansa. Babu ko kunya ya cire rigar wankan.